Shine masallacin da Hausawa suka fara ginawa lokacin da suka dawo anguwan Birkiteri.
الصلاة الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barka da wannan lokaci. Gashi nan wannan masallacin da kuke gani shine masallacin da Hausawa suka fara ginawa lokacin da suka dawo anguwan Birkiteri. To wannan masallacin dai ana masa kirari da masallacin tsakiya. Abin da ya sa kuwa ake masa kirari da masallacin tsakiya, domin a tsakiyar anguwan Hausawa aka gina shi. Lokacin da Hausawa suka dawo Bikiteri, suka yi shawara a junansu, wato manyan zuri'a da suka kewaye Bikiteri, wato a takaicin baku kamar ta tudun madarasa, anguwan wato Sule Babban Gari, ta wajen ɓangaren 'yar kasuwa akwai zuriyan Alhaji Yaro Mata Hausa, ta wajen anguwar Akwa akwai zuriyan Alhaji Kwaramu da Alhaji Adamu Dan Tsoho, ta wajen tsakiya akwai zuriyar Malam Ismaila, ta nan kuma dab da nan a nan fadan sarki yake Sarki Ibrahim, da kuma ta gefen akwai zuriyan Makaddas, wato gidan Makaddas. In an gangaro nan kwari akwai zuriyan Alhaji Ali da kuma Alhaji Ali Awal, wato ta kwarin 'yan kablu kenan. Da kuma ta kusurwan hagu akwai zuriyan Ali Sule Mai Keke da kuma Alhaji Audun Bange. To kun ga wa'annan manyan zuriya su ne suka haɗu suka kafa Bikitiri. To yadda suka yi shawara, sun nemi a kafa wannan masallacin, wato a gina wannan masallacin a tsakiyar anguwan Hausawa. To tarihin wannan masallacin dai, a bisa dukkan bincike da muka yi, yana nuna cewa an gina masallacin ne a 1930, wayansu suna cewa 1936. To wannan shine masallacin da wasu suka gina da hannunsu da yaɓe suka fara gina shi. Yanzu daga baya yanzu kenan aka yi masa gini irin na zamani. To wannan masallacin, duk wanda yake limamin wannan masallacin shi yake nan liman, yake limancin sallan Juma'a. Domin a wannan masallacin Hausa suka fara sallar Juma'a kafin a gina masu babban masallaci da yake wajen Tudu Madarasa. To kun ga yanda Hausawa shigowansu Bikiteri, inda suka tsara rayuwarsu kenan. Ga a taƙaice tarihin wannan masallacin da muka samu muku. To wayansu za su nemi san suwa suka fara jagorancin sallah wannan masallacin. Malam Ismaila wato shine mahaifin Alhaji Ibrahim Ismaila da Malam Sule, shine fara jagorancin sallah wannan masallacin. Bayan shi kuma akwai Malam Amadu. Malam Amadu yana da 'ya'ya wanda aka fi sani, akwai Ɗan Cindo, akwai Isu Milar da kuma babban ɗansa Alhaji Sani. Har ya zo kan wanda ya rinka masa na yawanci, wato Malam Garba. Kuma gidan Makadas ma sun jagoranci sallah wannan masallacin, kamar su Baba Kaka da Ɗan Matsoro, har zuwa ya zo kan Abdullahi Mai Kano. Ina jin daga cikin 'ya'yansa ma akwai a yanzu wanda ke limanci a wannan masallacin. To a taƙaice tarihi kenan za mu kawo muku na masallacin tsakiya, masallacin da Hausa suka fara ginawa lokacin da suka kafa Bikiteri, wato angon Hausawa.
Na sani daidai, na tashi na samu masallacin nan, wato yana cikin mata, ka san mata ko?
Eh, gidan mata, eh.
Kuma kaman abin nan ne, kaman su abin nan ɗin nan, miyar ɗin nan, kaman miyar haka.
Na abin nan ne, na ƙasa ne.
Na tabo.
Na tabo.
Eh, laka.
Eh.
Yawwa.
Akwai kuma itace. Akwai igiya na jikin itace.
Na cikin itace.
Eh, akwai wanda kuma muke ɗaya shi kuma a kwakwa.
A kwakwa, eh.
Eh, a kwakwa. Kwakwan nan muna kira, kamar dai da yawon da suke kira, suna cewa bitere.
Na masallacin na tsakiyar anguwa aka gina. Kuma da aka gina ta ba ta da nisa da gidan sarki.
Haka.
Da gidan sarki, da masallaci, da gidan malaman da suke anguwa.
Haka, eh.
Kuma aka ce manyan anguwa shawara suka yi, aka yi lissafin tsakiyar anguwa kafin a gina wannan masallacin.
Haka.
Haka ya kasance haka, Alhaji?
Eh, haka yake. Nan Malam Ibrahim.
Eh, a zamanin wane ne sarki anguwa?
Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim wannan namu. Eh, to wane ne liman masallacin, farkon liman masallacin?
Farkon liman suna akwai uban su wannan ɗin nan, su Hassan. Hassan nan. Sunansa ne ya bace.
Ya bace muku, eh. Amma suna daga cikin manya a zamani da.
Haka. Akwai gidan nan Malam Baba Dan Magadas.
Eh, Baba Dan Magadas.
Malam Baba.
Malam Baba.
Eh, ko kuma in sa maka Bubba ne, shine wan Malam Baba Kaka.
Ok.
Eh, to shine ake kira Magadas.
Magadas, eh.
Akwai kuma Malam Baba, ana sa lakabi Malam Baba Dan Magadas. Sai zo nan gidan. Shine uban su Alhaji Sumaila.
Alhaji Ismaila, eh.
Wannan.
Shi ma ya limanci a nan.
Eh, to wannan ba. Akwai kuma nan haka gidan tsohon sarki Malam Abubakar.
Malam Abubakar.
Nan. Akwai nan.
Shi ma yi limanci a nan masallaci.
Eh, Malam Abubakar sarauta yi.
Eh, sarauta yi, eh.
Sarauta yi. Akwai nan ana kira gidan suna bara nan. Ana sunan, ga shi sunan uban nasu, Alhaji Tanko.
Eh, Alhaji Tanko. Duk sun yi limanci a nan.
Manya ne na masallaci.
Manya ne na masallaci. Masallacin tsakiya.
Akwai nan gaba gidan Alhaji wannan ɗin nan. Sunan ma na shi ma bace.
Da yake
Alhaji Adamu, eh, Alhaji Adamu.
Alhaji Adamu, Alhaji Adamu namu.
To da Eh, da kuma Alhaji Ali, shi ma ya yi sarauta kamar sarakai ne na manya ne a lokacin.
Da yake manya ne masu mulki a nan
Akwai can kwari, akwai Malam Isa, akwai ga ba cewa Malam uban shehin nan. Uban shehi.
Malam Samaila.
Eh, yawwa, akwai uwansu, akwai babansu.
Ta daga nan ma an samu Alhaji Faramo.
Nan kuma akwai, sai ka fara daga nan ne. Alhaji Faramo ta can. Akwai
Alhaji Tata.
Akwai Malam na Gandare. Malam na Gandare.
Malam na Gandare.
To, akwai kuma shi kuma wannan ɗin nan. Ga sunansa. Shi ma duk ka san abu ne.
Abu ya juma, ya juma, shekaru ya juma da yawa, eh.
To, ga su waɗancan.
Madalla, ma wannan ma ya ishe mu.
Yawwa.
Yake ya isa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu abin da na shina ne a anguwan nan a lokacin da muka tashi mu muna yara. Kawunan iyayenmu duk gaba ɗaya a haɗe yake, babu jayayya a anguwan.
Ba abin da za mu faɗa game da wannan masallaci illa mu gode ma iyayenmu, wato wannan kakanninmu, iyayenmu da kakanninmu, wato wannan masallacin da suka gina mana, wato wannan kaman gado ne na ci gaban al'ummar musulmai na wannan gari. Mu ma za mu yi ƙoƙarin riƙe wannan gida kuma a ci gaba da ainihin ibada.
J'habite Biyem-Assi, je suis de Mora. Hein, tu comprends, non ? Je suis de Mora, je suis ici, ça fait plus de 20 ans. Mais je quitte Biyem-Assi, je viens prier ici. C'est très important, hein. J'attache beaucoup l'importance à cette mosquée.
Da gatanmu ƙasar Hausa, da aikinmu ƙasar Hausa, da iliminmu ƙasar Hausa, wakilanmu ƙasar Hausa, kamar babu ƙasar Hausa, da kishinmu ƙasar Hausa, da shi babu ƙasar Hausa, ka cece mu wawa, ilahu ka cece mu ƙasar Hausa. Kare dangi ake yi wa 'yan dangi ƙasar Hausa. Kare